Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Duk waɗannan abubuwan da muke yi wa Zara'u na tsangwama da tsananin tsana, mazajenmu ba su sani ba saboda ba ma taɓa nunawa a gabansu, don su kansu a haɗe yake, ba su ba da fuskar da mata za su iya raba kansu ba. Rahina dama ta kasance ita 'yar ɗakin Safiya ce tun tana ƙarama. Duk abin da Safiya take so shi take yi, ba ta tsallake umarninta. Wasu abubuwa da yawa tare da Rahina suke aikata su, duk da nima ina taya Safiya kishi, amma ban taɓa yarda in musguna wa Zara'u, ko na yi daga baya zan koma in nemi gafararta. Sam Zara'u ba ta fitowa, tana ɓangarenta kullum, ko da yaushe cikin kuka take saboda yadda muka bi muka sa wa kowa tsanarta a cikin gidan nan. Har da bayi da kuyangi ba sa ganinta da mutunci duk da kasantuwarta matar sarki a wannan lokacin. Amma samun waje da fuska da suka yi a wajenmu ya sa suke tsula iskancinsu yadda suka ga dama. Kwatsam bayan shekaru 2 da aurensu, Zara'u ta samu ciki wanda ba mu san da shi ba. Saboda yadda muka saki jiki akan mahaifarta ta lalace, saboda mugayen abubuwan da muke ɗirka mata, ya sa muka yi wannan tunanin. Don haka ko da ta samu ciki ba mu sani ba sai da ya kai wata 5. Amma shi mijinta da mijinmu sun sani, duk a tunaninsu mu ma mun san da cikin. Ranar muna zaune a falo da mijinmu, ni da Safiya, ya ɗan gida kaɗan, idanuwansa a limshe ya ce, "Ku dai kuna kula da Zara'u ko? Kun san yarinya ce, wani abin sai ana taimaka mata." Idanuwa duk baki ɗaya muka zuba masa, don duk ba mu fahimci me yake nufi ba. Dole sai kun dinga taimaka mata. Duk baki ɗaya ta canza ta rame tamkar wadda take mummunan ciwo. Gyara zama Safiya ta yi cike da kissa ta ce, "Ranka ya daɗe, ai kulawar da Zara'u ya zame mana dole tunda 'yar amana ce. Ko jiya na shiga ɓangarenta mun daɗe tare muna hira, ina tambaye ta yadda zaman nasu yake da mai gidan nata. Ai kullum ya kamata ku rinka shiga yanzu saboda sauraron haihuwar tata, tunda cikinta yanzu ya kai wata 6 ko 5." Kamar haɗin baki muka haɗa baki wajen faɗin, "Ciki fa ka ce ranka ya daɗe." Sai ya ɗan buɗe idanunsa yana bin mu da kallo cike da mamaki, ganin yadda kowace ta firgita da jin maganar da ya faɗa. Au, ba ku san tana da ciki ba kenan, ko ba ku lura ba ne? Wayan cewa muka yi a tare muke faɗin, "Yo ranka ya daɗe, ai mu ba mu san da wannan labarin farin cikin ba. Ka san fa matan nan akwai kunya, sannan kullum cikin alkyabba take, babu wanda ya fahimci halin da take ciki." Yar dariya yayi, ai kuwa Abdallah ya kusa samun magaji insha Allahu. Allah dai ya sauke ta lafiya. Da ƙyar Safiya ta buɗe baki ta amsa da amin. Yadda ga baki ɗaya ta firgice da lamarin. Allah Allah muke yi ya fita zuwa fada mu je ɓangaren nata mu gani. Aiko yana fita muka zari gyalenmu muka nufi sashin Zara'u. Tana zaune akan dadduma sallarta, gefenta kai ne zaune, dama tun kana ƙarami jininka ya haɗu da ita, ko da yaushe kana tare da ita. Nan ne wajen hirarka, babu ko sallama muka shiga a tare. Tana ganin mu yadda ta firgita a wannan lokacin kaɗai. Da mai hankali ne kai sai ka fahimci wani abu, sai kuma ta baka tausayi saboda tsananin tashin hankalin da ya bayyana ƙarar a saman fuskarta. Hararka ne na ce, "To rasa kunya, ka tashi ka ba mu waje ko za mu yi magana." Sai kawai ka bi Zara'u da kallo ba tare da ka ce da ita komai ba ka fice a ɗakin. Safiya ce ta gyara tsayuwarta. "Zara'u, dama ciki ne da ke, da yake ke munafuka ce, kin san abin da kika kulla yasa kika ki sanar mana ko? Saboda dama ƙudurinki ki zo ki haifi magajin sarki ko? Shi yasa ubanki ya ɗauke ki sadaka ya miƙa wa Abdallah. Duk dan ya samu yarsa ta haifa wa sarki ɗa ko?" Kuka Zara'u ta shiga rerawa mai ban tausayi, ni kaina da nake gefe sai da jikina ya sanyi ganin yadda duk ta firgice saboda ganinmu. "Cire hijabin jikinki ki magani munafuka," cewa Hajiya Babba. Jikin Zara'u yana rawa ta cire hijabin jikinta sai ga ciki ya fito sosai. Nan muka saka salati muna tafa hannu. Safiya ba ta yi wata wata ba ta sharara wa Zara'u mari, "Wallahi baki isa ki haifi abin da ke cikin nan naki ba. Dole ma ki cire shi, ko dai ki yarda a cire cikin nan ko kuma ki haife shi ba da rai ba." Na yi saurin cewa, "Safiya, bai dace a ce mun kashe mai rai ba fa. Mu ƙyale ta ta haifi abin da yake cikinta tunda ba shege ba ne. Idan ke wawuya ce, ni ba wawuya ba ce, wallahi ai dole ma ki ce haka tunda kin ga ai Ko da sarki ya mutu ba ɗanki ba ne zai gaji mulki, saboda ba shi ba ne babba, shi yasa kika ce haka. To wallahi yanzu ba sai an jima dole ne ta haife shi. Zarar idanuwa ne waje ina bin Safiya da kallon mamaki. Wata huyanga ta kwalawa kira ana ce mata Uwaliya. Babu daɗewa Uwaliya ta shigo, ta tura Uwaliya ɗakinta ta kira mata Rahina. Nan da nan sai ga su da Rahina, fuska babu walwala. Safiya ke duban Rahina. Ina tsumin maɗacin nan? Je ki kawo mu ba wannan shegiyar. Juyawa Rahina ta yi jim kaɗan sai ga ta da ruwan magani kore shar da shi. Safiya ta matsa ta miƙa wa Zara'u da ke tsaye, jikinta yana rawa tana shashsheƙa kuka, ta ce shanye ki bani kokon nan. Dan Allah ki yi haƙuri Hajiya, kar ki kashe min abin da ke cikin cikina. Ina son ɗana, ina son in zauna tare da shi ko da ko ba kwa son sa. Wata tsawa Hajiya ta daka wa Zara'u, nan da nan ta amshi maganin, jikinta yana rawa ta kafa kai ta shanye shi tas kusan rabi. Idanuwanta suka canza kala saboda tsananin azaba da ɗacin maganin. Minti kaɗan muna nan tsaye Zara'u ta fara murƙususun ciwon ciki, ta durƙushe a wajen tana kukan azaba. Tana kiran mataimaka, babu wanda ya bi ta kanta tun da muka ga jini ya fara bin ƙafarta muka fice muka rufo mata ƙofar. Sannan Safiya ta ba wa bayan ɓangaren ta doka akan kar wanda ya shiga ya taimaki Zara'u. Har wajen la'asar ina jimami da tunanin yadda muka baro 'yar mutane da kuma halin da take ciki. Tsananin firgici da tsoron Allah ya sa na miƙe na yi sashinta, ko da na shiga ta samu sauƙi, ta zazaune tana faman sharar hawaye. Duk ta ɓata ko'ina da jini, gani na ya sa ta firgita, ta miƙe tsaye tana girgiza min kai. Ba na zo don in cutar da ke ba ne Zara'u, na zo ne in nemi gafararki akan abubuwan da muka yi miki. Ki yafa min, ni na cire hannuna daga yau a kanki. Kuka sosai take yi tana faɗin na yafe miki mama ƙarama. Har duniya ta tashi wallahi na yafe miki, don Allah ki taimake ni ku bar ni in haifa abin da yake cikin ciki. Saboda tsananin tausayinta ban san lokacin da hawaye ya soma zuba a idanuna ba. Nan da nan da kaina na gyara ɓangarenta, na sa mata turaren wuta, na rufo mata ƙofar, na tafi sashina cike da zulumi da tunanin halin da 'yar mutane ke ciki. Tun daga ranar kullum na kan leƙa in ganta, yayin da ko yaushe ina tura ka ka duba lafiyarta. Kai ne kaɗai abokin hirarta lokacin nima ina da cikin Afnan wata 3 a jikina. Shirye-shirye sosai mai martaba yake yi na haihuwar Zara'u, inda ya shirya wa Zara'u a Saudiya za ta haihu. Lokacin cikin na da wata 8 a duniya, ranar da Safiya ta ji wannan labarin ba ta yi bacci ba, don duk a tunaninta Zara'u ta haifi abin da ke cikinta. Ranar Safiya ta sa Rahina da wani tsohon ma'aikacin gidan nan Zubairu suka shiga sashen Zara'u suka firgita ta a gaban ta. Safiya ta ba wa Zubairu umarni da ya zo sashen cikin dare ya farke cikinta ya ciro abin da ke cikin nata ya kashe ba tare da kowa ya sani ba. Saboda ranar mai martaba da ƙaninsa sun je rangadi, ba dawo kusa za su yi ba. Tsagaitawa mama ƙarama ta yi tana kuka sosai har da shashsheƙa, ta mai da dubanta ga Fatima wadda ta kife kanta tana kuka tamkar ranta zai fita. Shi kansa Yarima zuwa wannan lokacin kuka yake saboda tsananin tausayi. Tun bayan barinsa sashen Zara'u suka nufi sashenmu. Zara'u ta shiga firgici da tsananin tashin hankali. Nan ta nemi taimakon Uwaliya akan tana so ta gudu. Da taimakon Uwaliya ba ta yi musu ba ganin gwalagwalan da Zara'u ta mallaka mata. Duk don sabida ta taimaka mata, aiko ta taimaka mata, don Uwaliya ita ce ta yi mata hanyar da ta gudu cikin dare ba tare da kowa ya sani ba. Washe gari muka tashi da mummunan tashin hankali na ɓatan matan sarki masarautar Barayin Zaki. Nan da nan aka baza ko'ina akan a nemo ta. Nan aka shiga neman ta, amma babu ita babu labarinta. Hankula da yawa sun tashi a wannan lokacin, ko'ina labarin abin da ya faru a masarautar Barayin Zaki shi ake yi a wannan lokacin. Safiya da Rahina kuwa duk alhinin da ake yi bai dame su ba, don su farin ciki ma suke yi na ɓatan nata. Don Rahina dama bayan ta haifi Dijama ta dawo gida saboda aiki da Galadima ya samu a ƙasar Egypt. Kusan kwana 40 da faruwar al'amarin, mugun labari ya riske mu daga Zubairu cewa ai matar sarki da ta ɓace ya ji labarin mota ta buge ta ta rasu da cikin da ke jikinta. Motar ta buge ta, dukkansu ya yi halinsu. Nan sabon tashin hankali ya samu don babu wanda bai firgita da jin wannan labari ba. Jikin Sarki Abdullah ya ƙara rikicewa, gashi ya ƙi yarda a kai shi asibiti a yi masa magani.
Ya fi son a yi masa maganin gargajiya, nan aka tattara shi aka mai da shi garin iyayensu don a yi masa magani a can. Ko da labarin rasuwar Zara'u ya riski 'yan uwanta, sun yi matuƙar baƙin ciki da rasuwar 'yar uwa tasu, yayin da wasu ba su yarda cewa ta rasu ɗin ba. Bayan shuɗewar lokuta abubuwa sun faru, ciki kuwa har da naɗin sarautar da aka yi wa mahaifinka a matsayin sabon sarki. Lokacin na haifi Afnan babu daɗewa, don dama Kausar ita kusan sa'anni suke da ita da Dija. Kuka sosai Fatima take yi lokacin da ta ɗago fuskarta ta rikice ta ce, "Yanzu a ina mahaifina yake?" Shine tambayar da ta jefo ba tare da ta tsaya tunanin wani abu ba. Take Yarima ya riƙo hannunta yana girgiza mata kai, hawaye na gudu a saman fuskarta. Fatima, mahaifinki Allah ya yi masa rasuwa kwanakin baya, don lokacin da abin ya faru ma kina cikin gidan nan. Miƙewa Fatima ta yi tsaye cike da tashin hankali tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifina ya rasu ba tare da na gan shi ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Riƙo ta Ummu ta yi ta faɗa jikin Ummu ta rungume ta tana kuka. Ina Saudiya duk waɗannan abubuwan suka faru. Lokacin da na dawo sarki ya yi ‘yar tafiya, a lokacin mahaifinki ya rasu ya je can garin. Abin da ya sa ba a sanar ba kuwa shine saboda tun da daɗewa jama'a suka yi tunanin ya mutu. Don haka shi yasa aka shiru da maganar. Rungume ta sosai Fatima ta yi tana kuka har da shisheƙa. Sallamar Hajiya Rahina ce ta shigo gidan direct, sashin Hajiya Ƙarama ta nufa. Hajiya Babba ta jiyo muryarta, ita ma ta biyo ta tare da Dija masu ka shigo. Wani sabon salon labari ne ya riske su yanzun nan na ƙaryar da na ji tana shirin fitowa. A zabure Fatima ta miƙe daga jikin Ummu, jikinta har rawa yake yi, ta sa hannu ta share hawayenta. Ba ƙarya ba ne ba, ba kuma sharri aka yi muku ba, abin da kuka binne cikin duhu shekaru 20 da suka wuce, yau an yi walƙiya asirinku ya tono. Kun yi sanadiyyar korar uwata daga garin ga baki ɗaya, saboda kar ta haifi abin da ke cikinta ya gaji sarauta. Sai Allah ya sa da hannunku kuka rena abin da ke cikin cikin nata, tun da gashi na dawo cikinku, na dawo cikin dangina ba tare da kun sani ba. Shegiya tsintacciyar mage, ashe 'yar sunna ce cikakkiya, 'yar dangi uwa da uba. 'Yar sarki ce ma ashe, abin da ba ku sani ba kenan. Allah kenan. Don haka ku shirya ɗaukar fansar da zan yi a kanku ɗaya bayan ɗaya, don wallahi ba zan yafe muku ba. Mamaki ne ya lulluɓe kowa da ke wajen da furucin da Fatima take yi tamkar wata babbar, babu alamar tsoro ko fargaba a tare da ita. Ƙarya kike yi Fatima, baki isa ki ce kin ɗauki fansa a kanmu ba, saboda labarin ƙaryar da aka zauna aka shirya miki shine zaki miƙe kina fiffiƙa banza da ta gobe. Idan kika ce zaki shiga shirginmu, wallahi sai na halaka ki. Idan kin halaka uwata kin ci riba, ba za ki halaka ni ba ki ci riba. Domin ni ɗin nan kainuwa ce ni da shan Allah, ba dai mutum ba, sai dai Allah wallahi. Ƙwayoyi da ɗacin maɗaciya ba su disashe tasiri na ba. Don haka kin ga kenan ba za ki iya halaka ni ba tunda ni ajiyar Ubangiji ce. Yarima ne ya miƙe tsaye, ya riƙo Fatima ta faɗa jikinsa ya rungume ta. Sannan ya ɗauki matarsa ya fice a ɗakin ya bar su suna faman jaraba da kumfar baki. Cikin tsananin tashin hankali Hajiya Babba ke magana. Lallai na tafka babban kuskure tunda na kashe miciji ban sare kan shi ba. Barin Zara'u a gidan nan shine babban tashin hankalin da yake shirin tunkaro ne. Hanya mafi sauƙi ita ce yadda za a yi in kau da Fatima daga wannan masarautar, idan ba haka ba yarinyar nan sai ta ƙasƙantar da ni, ta wulaƙanta ni a idon duniya kamar yadda take kirari. Gwagwan numfashi Rahina ta sauke, duk a firgice take. Wallahi Hajiya, tun ranar da na fara ganin shegiyar yarinyar nan fuskar take yi min kama da ta uwarta. Don babu inda ta bar mahaifiyarta sak. Abu ɗaya ya bambanta su da mahaifiyarta, tana da ɗan faɗin fuska kaɗan, ita kuma doguwar fuska gare ta. Ni a gani na Hajiya, mu sa wa yarinyar nan ido ta yi duk haukar da za ta yi ta gama. Ba zan sa mata ido ta wulaƙanta ni ba cikin wannan masarautar, inda nake abin da na ga dama, nake juya duk wanda nake so. A gadarance Fatima ta shigo sashin ta tsaya a kansu, ta riƙe kwankwasanta haɗe da kauta kanta gefe. Na ji daɗi da ya kasance ɗiyar da ake kira shegiya ita ce 'yar asalin sarauta, ba wadda take ikirari da ita ɗin 'yar asali ba ce ba. Dija ma kenan, ya kika ga abin da ya faru? Ashe aron mulki kike yi, ba naki ba ne ba, tunda ubanki bai gaji mulki ko sarauta ba. Uwarki ita ce 'yar sarki, ta yi ƙarfa-ƙarfar Sai da aka mallaka wa ubanki Galadiman garin nan. To kin tabbatar da inda rai ka sha kallo, sai na yi sanadiyar da aka sauke ubanki ga daga matsayinsa na Galadima, na rantse da Allah. Miƙewa Dija matai tana shirin wanka wa Fatima mari, ta riƙe hannunta tana sakin murmushi. Fuskar sarauniya ta fi ƙarfin mari a yanzu. Idan kika yi gigin mari na, wallahi tallahi sai na shayar da ke mamakin da ba za ki taɓa manta ni ba. Albishir na zo muku da shi, da sarki ya ji labarin an yi walƙiya a masarautarsa. Sirrin da ke ɓoye cikin duhu, hasken walƙiya ya bayyana shi a fili. Za ku iya zuwa ku amsa kiran mai martaba. Tana gama faɗin hakan ta juya abinta suka bi ta da kallo. Kukan takaici Dija ma ta rushe da shi ta ce, na shiga uku, na lalace, me yake shirin faruwa da ni ne? Me yasa waɗannan mugayen abubuwan suke samu na ko ta wanne ɓangare? Yanzu ashe dama Fatima ƙanwata ce nake kishi da ita ban sani ba? Dafa ta Rahina ta yi, wadda take cike da firgici halin da suka tsinci kansa a ciki, irin hukuncin da mai martaba zai yanke musu shine kawai tunaninta. Da ƙyar Hajiya Babba ta yunkura ta miƙe ta janyo gyalenta ta yafa ta ce, mu je fadar sarki. Idanuwar Rahina ne kawai suke yawo ta ko'ina a cikin fadar. Lokacin da suka shigo ta tarar da fuskokinsu da yawa cikin fadar, ciki kuwa har da mijinta Galadima. Waziri da iyalansa kaf sun hallara. Duk wani mai ruwa da tsaki a wannan masarautar ya hallara saboda yadda kiran sarki yake yawo a ko'ina. Da ƙyar Rahina ke taka ƙafafuwanta waɗanda suka kasa ɗaukarta saboda firgici, ta nemi gefen Hajiya Babba ta zauna. Gyaran murya mai martaba sarki ya yi, hannunsa riƙe da hoton da Yarima ya gabatar masa da shi. Ya ɗago kansa ya dubi kowa da ke cikin fadar, sannan ya mai da dubansa ga hoton da ke hannunsa. Lokaci ɗaya ya sauke ajiyar zuciya sannan ya fara magana a natse. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bayyana mana da wani baƙon al'amari wanda ba mu san da shi ba tun bayan shekarun da suka gabata. Wataƙila ma mun cire rai da cewa wata rana wani baƙon al'amari zai faru. Haƙiƙa Kabiru ya gabatar min da wani hoto ɗazun nan da wasu bayanai dangane da hoton da kuma wani rubutu a bayan hoton, duk da ba mu da tabbas akan haka. Murmushi Hajiya Babba ta yi tana kaɗa kai. Sai dai duk wani mai hankali wanda ya san marigayi Abdallah ya san Zara'u, to tabbas wannan yarinya ba ta da bambanci da iyayenta ko wajen kamfani. Na daɗe ina zargin wani abu dangane da Fatima tun ranar da Allah ya jeho ta cikin gidan nan, na kasa samun nutsuwata. Na rasa hankalina saboda tsananin kama da take yi da ubanta ta wani ɓangaren, kuma jini yana nuna kamanninsa da uwarta. Don haka yanzu da Kabiru ya gabatar min da abin da ya faru, ban tsaya wani waswasi ba, na yanke shawara akan Fatima diyar Abdallah ce marigayi. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarci Hajiya Babba da ita da Rahina, suka ɗago a lokaci guda suka kalli junansu. Sannan suka mai da kansa suka sunkuyar ƙasa. Jiwa mai martaba ya yi ya dubi waziri wanda ke gurfane yana jinjina kai. Waziri, me kake gani dangane da abin da ya faru? Ma'ana ga Fatima nan, ɗiyata ta bayyana, ka san ubanta tun yana raye kake yi masa waziri. To yanzu menene shawararka a kai? Gyaran murya waziri ya yi ya ce, ni a gani nawa, a nawa tunanin ranka ya daɗe. Ba zai yiwu a ce daga ganin hoto da kamanni a ce an amince da wannan yarinya a matsayin 'yar marigayi Sarki Abdallah ba. Ya dace a yi bincike kafin a tabbatar da hakan. Abin da ya sa na ce haka shine hoto da kamanni suna iya yiwuwa ta kowanne yanayi, sannan kamannin yanzu na kwamfuta za a iya haɗa hoton Fatima da Sarauniya Zara'u da ta ɓace shekara da shekaru. Gaskiya bai kamata sarki ya yi saurin karɓar wannan magana ba. Wani mugun kallo Yarima yake watsa wa waziri lokacin da yake magana. Sannan take ya juya ya mai da dubansa ga Hajiya Rahina da Hajiya Babba wadda suke faman jinjina kai tunda waziri soma magana. Shiru mai martaba ya yi yana nazarin kalaman waziri waɗanda yana da nashi point ɗin shi ma a wannan lokacin. Sai mai martaba ya gyara zamansa kaɗan ya ce, hakika kana da taka hujjar waziri, duba da babu wata kyakkyawar hujja da ya nuna cewa Fatima ɗin ɗiyar mai martaba marigayi ce. Sai kamanni, sai kuma hoton da ya bayyana surar marigayiya Zara'u da ita 'yar tata za a duba. Ummu ce da ke gefe ta buɗe baki muryarta a sarƙe ta ce, ni ko a gani na tun da bayanai da hujjar hoto ya bayyana bai kamata a tsaya ja in ja akan yarda da cewa Fatima ɗiyar mu bace ba. Saboda idan aka ce ba za a yarda ba da wannan hoton ba, Bayanin da Zara'u ta rubuta a baya, to a ina za a samu ita Zara'u da za a bayyana abin da ya faru? Ni ko zan so a ce Hajiya Ƙarama ta fito a gabanka ta fasa ƙwan abin da ya faru tsakaninsu da Zara'u da Safiya da Rahina. A taushashe Ummu ta ƙarasa bayanin ta, wanda hakan ya yi sanadiyar gigicewa Hajiya Babba ita da Rahina. Hajiya Ƙarama, menene ɓoyayyen al'amarin da ya faru a baya wanda ni ban san da zamansa ba? Gurfana Mama Ƙarama ta yi, Allah ya taimaki mai martaba. Nan ta kwashe duk abin da ya faru wanda ta ba wa su Fatima labari, ta ƙara bayyanawa a gaban mai martaba, har da abin da ta ɓoye da ba ta faɗa ba duk ta faɗa. Na hari da aka kai wa Zara'u don a kashe ta, wanda shi ne musabbabin barinta gidan sarautar, ba a san inda take ba har yanzu. Tun da Mama Ƙarama ta soma koro bayani, jikin mai martaba babu inda baya yin rawa saboda sanyin da jikinsa yi. Nan da nan jikinsa ya jiƙe da gumi sharkaf tamkar an jiƙa shi da ruwa. Har ta ƙarasa bayananta ya kasa cewa komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da mai martaba yake faɗa yana jinjina kai. A fusace ya buɗe baki ya ce, lallai kun cuce ni, kun zalunce ni, kun haɗa kai kun ha'inci masarautar nan. Don haka dukkansu za su fuskanci hukunci mai tsananin gaske. Da sauri Fatima ta ja jiki ta ƙarasa gaban mai martaba, ta riƙo kafafuwansa ta ce, ina neman agaji ya sarki mai adalci akan hukuncin da yake shirin yankewa ba tare da yin shawara ko bincike akan lamarin ba. Ina sarki ya watsi da wannan al'amarin na hukunci da yake shirin yankewa zuwa nan gaba kaɗan idan an tabbatar da ni ɗin jinin sarautar ce. Ko da an tabbatar da hakan, ni na yafe wasu Hajiya cutar da mahaifiyata da suka yi. Don haka nake gurfane a gaban mai martaba akan ya janye wannan hukuncin. Na roƙi arziki a karo na farko. Hawaye ne ke ɗigowa idanuwanta lokacin da take gurfana a gaban mai martaba tana rattabo waɗannan kalaman masu matuƙar sanyaya jiki. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.